APC candidate Alhaji Abba Shehu Tambuwal campaigns for Tambuwal chairman election. Hello and welcome. In a spirited campaign yesterday, the APC candidates for the Tambuwal chairman election visited several communities including Sanyinna, Saida Goshi, Jabo Kagara, Dogon Daji Sala and Barkeji na Baguda. Our reporters Haliru Shehu and Abdul Malik Sodangi reported that the candidate of the All Progressives Congress, Alhaji Abba Shehu Tambuwal, reiterated his commitment to enhancing security, emphasizing the importance of collaboration with national and state security agencies to address the issues that have plagued these communities. He outlined plans to improve agriculture, encouraging farmers to increase their production capacity. In addition to agricultural initiatives, the candidate highlighted the need for better education and provision of potable drinking water. He also pledged ongoing support for the local religious institution, aiming to enhance the welfare and well-being of the community. The campaign also featured prominent APC stakeholders, including chairman of the Primary Education Board, Alhaji Umar Nagwari Tambuwal. Speaking at the palace of Sarkin Yamman Dogon Daji, he emphasized the importance of respecting traditional leaders as directed by party leader Senator Aliyu Magatakarda Wamakko and Governor Ahmad Aliyu Sokoto. Alhaji Umar also said they were at the palace to present Alhaji Abba and to assure the traditional leader that their candidate is a man who listens and cares for the people. Sani Yarima, a special advisor to Governor Ahmad, addressed supporters at the Jabo campaign ground, expressing confidence in the community's historic support for Senator Aliyu Magatakarda Wamakko. He urged the people of Jabo to turn out in large number on election day. The Director of Finance at the Ministry for Local Government also called on all visited communities to rally behind their candidate and make their voices heard at the polls. The APC candidate campaign is gaining momentum as the election approaches, with a clear focus on security, agriculture and community development. We'll continue to bring you updates as the election date nears. Stay tuned. And that ends the news in brief from Danwasa Movie Sokoto. My name is Ruth Manu. Ɗan takarar jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Tambuwal, Alhaji Abba Shehu Tambuwal, ya fara yekuwar neman zaɓe a ƙananan gundumomi da ke ƙarƙashin Tambuwal. Barkar ku da kasancewa da mu a wannan lokaci. A wani gangamin yaƙin neman zaɓe a jiya, ɗan takarar shugabancin Tambuwal na jam'iyyar APC, Alhaji Abba Shehu Tambuwal, ya ziyarci al'ummomi da dama da suka hada da Sanyin da Sai da Goshi, Jabu Kagara, Dogon Daji Sala da Barkeji na Baguda. Masu rahoton Muhalliru Shehu da Abdulmalik Sodangi sun aiko mana da bayanan cewa ɗan takarar ya jaddada ƙudurinsa inganta harkokin tsaro, inda ya jaddada muhimmancin haɗa hannu da hukumomin tsaro na ƙasa da na jihohi domin magance matsalolin tsaro da ke addaban waɗannan al'umma. Ya bayyana tsare-tsaren inganta noma tare da ƙarfafa gwiwar manoma su ƙara ƙarfin nomansu. Baya ga ayyukan noma, ɗan takarar ya bayyana buƙatar inganta ilimi da samar da ruwan sha mai tsafta, ya kuma yi alƙawalin ci gaba da tallafa ma cibiyoyin addini na cikin gida da nufin inganta walwala da jin daɗin al'umma. Kamfen ɗin kuma ya samu halartar fitattun masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC da suka haɗa da shugaban hukumar ilimi a matakin farko, Alhaji Umar Nagwari Tambuwal. Da yake jawabi a fadar Sarkin Yamman Dogon Daji, ya jaddada muhimmancin mutunta shugabannin gargajiya kamar yadda shugaban jam'iyya Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko da Gwamna Ahmad Aliyu suka nuna a baya, a inda ya ce wannan na ɗaya daga cikin tsarinsu a jam'iyyar APC. Alhaji Umar kuma ya ce suna a fadar ne domin su gabatar da Alhaji Abba Shehu Tambuwal, kuma domin a tabbatar ma sarkin cewa ɗan takararsu mutum ne mai saurare kuma mai kula da jama'a. Sani Yarima, mai ba Gwamna Ahmad shawara na musamman, shi ma ya halarci taron gangamin, inda ya yi jawabi ga magoya bayan jam'iyyar Ajabo, inda ya yaba wa yawan al'umma da suka halarci taron, wanda ya ce bai zo masa da ban mamaki ba, sanin tun asali Jabo na goyon bayan Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Ya buƙaci al'ummar Jabo da su fito da yawan gaske a ranar zaɓe. Shi ma dai daraktan kuɗi na ma'aikatar ƙananan hukumomi ya kuma yi kira ga ɗaukacin al'umma da suka ziyarta da su mara wa ɗan takararsu baya tare da bayyana ra'ayoyinsu a rumfan zaɓen. Kamfen ɗin ɗan takarar jam'iyyar APC na ƙara ta'azzara a daidai lokacin da zaɓen ke gabatowa, tare da mai da hankali sosai akan harkokin tsaro, noma da ci gaban al'umma. To za mu ci gaba da kawo muku bayanai yayin da ranar zaɓen ke gabatowa. Ku kasance tare da mu. Ƙarshen takaitattun labarin kenan tare da ni Ruth Manu daga nan Ɗan Wasa Movies Sokoto.